الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A hadisi ya tabbata a cikin sahihaini, Sahih Bukhari da Muslim, daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, imamun adilun wa shabun nasha'a fi ibadatillah, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjidi, wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin فقال إني أخاف الله، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما أنفقت يمينه. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mutane bakwai Allah subhanahu wa ta'ala zai sa su a cikin inuwarsa ranar da babu inuwa sai inuwarsa. Na farkonsu imamun adil, shugaba adali. Na biyu kuma matashin da ya taso a cikin bautar Allah. Na uku kuma mutumin da zuciyarsa kullum take ɗamfare da masallaci. Na uku kuma mutane guda biyu da ainihin suka haɗu don Allah suka kuma rabu don Allah. Na hudunsu shine mutumin da ainihin na hudunsu shine mutumin da ya kasance shine mutumin da ya zamanto ya ba da sadaka ya ɓoye ta. Wato na hudunsu shine mutumin da ya zanto wata mace mai kyau, mai daraja, mai matsayi ta neme shi da lalata, ya ce ina tsoron Allah. Sai kuma mutumin da ya ba da sadaka ya ɓoye abin da ya bayar har ya zanto ma hannunsa na hagu bai san abin da hannunsa na dama ya bayar ba. Sai kuma mutumin da ya ambaci Allah, fafadat ainahu, ya ambaci Allah shi kadai, idanunsa suka riƙa kwararar da hawaye saboda tsoron Allah. Waɗannan mutane ana nufin jinsin mutane guda bakwai, ba wai ana nufin ƙwara bakwai ba. Mutanen da Allah subhanahu wata'ala zai sa su a inuwar al'arshi ranar gobe kiyama suna da yawa, babu wanda ya san adadinsu sai Allah. Amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anan ya faɗi jinsin mutum bakwai waɗanda za su kasance a cikin inuwar al'arshi ranar da babu inuwa sai ta Allah subhanahu wata'ala. Inuwa ce da Allah zai halicce ta a wannan lokacin saboda ya ni'imta waɗannan bayansa a cikinta, saboda ya ba su kariya daga tsananin zafin da zai kasance a wannan ranar. An sani a ranar gobe kiyama, lokacin da Allah zai tashi halittunsa duka bayan mutuwa, lokaci ne, guri ne da babu maganar inuwa, babu maganar inuwa, domin guri ne da babu gine-gine, babu itatuwa, babu rufi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa: yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha 'iwajan wala amta. Suna maka tambaya, inji Allah, game da duwar watsu, ka ce Ubangiji na zai niƙe su tilis, wato aka za a niƙe zuwa duwar watsu gaba ɗaya ya zanto sun koma rirai, babu su. La tara fiha iwajan wala amta fayadharuha qa'an safsafan. Allah ya bar bayan ƙasa ko doron ƙasa ya zama fili fetal, babu wani abin da zaka gani na itaciya ko na dutse ko wani na tudu ko wani rufi ko wani gini, babu. Allah zai bar doron ƙasa qa'an safsafan, wato fili wanda yake fetal, babu komai a cikinsa. La tara fiha iwajan wala amta.
Ba za ka ga wani kwari ko tudu a bayan ƙasa ba. To kaga irin wannan yanayi babu wani abin da za a ce da shi yana da inuwa, tunda ana samun inuwa ne daga gine-gine ko itatuwa ko wani rufi da za a samar wanda zai iya ba da inuwa. To a wani lokacin babu maganar inuwa. To amma wasu mutanen saboda kyawawan ayyukansu Allah zai halitta musu inuwar da za su shiga cikinta a lokacin da kowa yake cikin tsananin zafin rana yana neman tallafin Ubangijinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kamar yadda ke cikin Musnad Imam Ahmad, annasu fi dhilli a'malihim yawm al-qiyamati hatta yuqda anhum. Wato mutane za su zanto a cikin inuwoyin ayyukansu har lokacin da Allah zai gama hukunci a tsakaninsu. Wato kowa zai zanto yana shan inuwarsa aikinsa ne mai kyau in yana da shi. Wanda ba shi da kyawawan ayyuka zai zanto baya samun, ba zai samu wata inuwa ba. To waɗannan bayan Allah ko jinsin bayan Allah guda bakwai, annabi ya ce za su samu inuwar da za su fake a ranar da babu wata inuwa sai wadda Allah subhanahu wata'ala zai samar wa mutane a dalilin kyawawan ayyukansu. Annabi ya ce na farkonsu shine imamun adil, shugaba adali, ce shugaba mai adalci. In aka ce shugaba shine wanda yake da iko akan mutane, sawa'un shugaba na gaba ɗaya wanda kowa da kowa yana ƙarƙashinsa, kamar mu ce shugaban ƙasa wanda shine lambar ta farko a ƙasar gaba ɗaya, ko kuma shugaba na wani yanki kamar shugaban jiha ko kuma shugaba na local government ko kuma shugaba na wata ma'aikata. Dukkan wani mutum dai wanda yake a ƙarƙashinsa akwai mutane wanda za su nemi wani adalci daga wajensa, to yana ƙarƙashin wannan wato rukuni shine imamun adil, shugaba adali. Adalci shine bawa kowa haƙƙinsa ba tare da an cutar da wani ba, tsayawa da haƙƙoƙin mutane da kulawa da haƙƙoƙin mutane da aka sani cewa kowane shugaba Allah ya ɗora masa. Kowane shugaba da Allah ya bashi shugabanci, gwargwadon girman shugabancinsa gwargwadon haƙƙoƙin al'umma da yake wuyansa. Zai tsayar musu da adalci, zai karɓar wa mai haƙƙi haƙƙinsa, zai ainihin hukunta dukkan wani wanda yake ya yi laifi ba tare da duban shi wane ne ba, ba tare da duba da kusanci ba ko duba ga wani wantaka ko abokantaka ko wani zumunci, ba tare da duba da wato matsayin mutum ba, shi mai kuɗi ne ko ba shi da kuɗi, talaka ne, mai matsayi ne ko ba shi da matsayi, ɗan dangi ne ko ba da kowa, ba tare da wannan la'akarin ba. Kowa da kowa ya zanto a gaban doka a wajensa ɗaya suke, ba tare da la'akari wannan nashi ne ba, wancan nesa da shi yake, wannan masoyinsa ne, wancan maƙiyinsa ne. Ba zai yi la'akari da kowane ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ba. To wanda yake da irin wannan sifa shi ake cewa shugaba adali. Ba a kiran shugaba adali sai ya zanto babu wani wanda ya fi ƙarfin dokar da za a kafa, da za a nemi kowa ya kiyaye wannan doka. To wannan wanda zai tsaya da wannan doka ya zama hukuncinsa da zai yi wa na nesa shine hukuncinsa da zai yi wa na kusa, hukuncin da zai yi wa masoyi ko maƙiyi shi wato shine hukuncin da zai wa maƙiyi, ko hukuncin da zai wa maƙiyi shine wanda zai wa masoyi, ya zanto baya bambancewa. To wannan shi ake kira shugaba adali. Allah subhanahu wata'ala ya kira muminai duka su zanto masu adalci. Ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Ubangiji ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku zanto waɗanda suke tsaye da adalci masu ba da shaida don Allah, ko da kuwa akan kanku ne, wato abin da ya shafe ku ne ku A karan kanku, to ya zanto shaidar da za ku bayar kun yi ta dan Allah. Awul walidaini, ko da kuwa shaidar ta shafi iyaye ne, mahaifa, ko da za ta shafi al'aqrabi na makusanta, ‘ya'ya ko ‘yan uwa ko ‘ya'yan baffanni ko yayyai yayye ko ƙanne duka. Awul walidaini wal aqrabin, Allah ce in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. Wanda za ku bayar da shaidar nan a kansa, ko ya zanto mai wadata ne ko kuma wanda yake talaka ne ba shi da shi, to a sani Allah subhanahu wata'ala shi ya fi cancanta a duba ba su ba. Ba za ka duba mai wadata saboda wadatarsa ba, ka ainihin ki faɗar gaskiyar da kake fahimtar za ta cutar da shi, ko ka duba talaka saboda talaucinsa ka ƙi faɗar gaskiyar da za ta amfane shi saboda kana ganin ba shi da gata. Ya zanto shaidar ka gaba ɗaya ta zama daidai wa daida gare ka ne ko ga iyayenka ko da danginka na kurkusa, ko ga wanda yake da shi ko wanda baya da shi. In yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima, su Allah ya kamata a duba ba su ba. Allah ce wa in talu aw tu'ridu, in kuka canza magana kuka murguda magana saboda kawai kuna ganin cewa wannan naku ne wancan ba naku ba ne, aw tu'ridu, ko kuka bijire, kun san gaskiya amma kuka ki faɗar gaskiyar a inda ya kamata ku faɗe ta ko ya wajaba ku faɗe ta, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. To Allah mai cikakken sani ne game da abin da kuke aikatawa, kuma zai yi muku sakayya gwargwadon aikinku. In kyakkyawa kuka yi zai saka muku da kyakkyawan sakamako, in mummuna ne za ku ga mummunan sakamako. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi kira da cewa shaidar mutum ta kasance daidai wa daida bisa adalci. Allah subhanahu wata'ala a wani guri ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku zanto waɗanda kuke tsaye domin Allah, kuke ba da shaida ta adalci. Ubangiji ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kada gaba da wasu mutane ta hana ku yin adalci. Allah ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci wannan shi yafi kusa ya kusantar da ku zuwa ga taqawa, wato kiyaye dokar Allah, kuma ku kiyaye dokokinsa. Ku sani Allah subhanahu wata'ala mai cikakken sanin abin da kuke aikatawa ne. Don haka anan ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa shaidar ka ta zanto shaida ce ta adalci, hukuncin ka ya zama hukunci ne na adalci, ko da kuwa ga wanda yake nesa da kai ne, ko da ga wanda yake maƙiyinka ne, wanda yake tsakaninka da shi akwai gaba, randa duk ya kama ka faɗi gaskiya to ka faɗa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba, idan kuka yi magana to ku faɗi adalci, ku faɗi magana ta adalci, ku faɗi gaskiya, ko da kuwa wanda za ku yi maganar a kansa makusanci ne. To wannan shine adalci, shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya ainihin saukar da littattafai, ya aiko da manzanni domin a tabbatar da shi tsakanin mutane. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist, liyaquma an-nasu bil qist. Ubangiji ya ce haƙiƙa mun aiko da manzanninmu da hujjoji bayyanannu, sannan muka saukar musu da littattafai da kuma mizani, ma'auni na tantance abin da yake daidai da wanda ba daidai ba. Allah ce liyaquma an-nasu bil qist, dan mutane su tsaya da adalci. Ubangiji subhanahu wata'ala yayi umarni da ayi wa kowa da kowa adalci, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba. Allah ce la yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce Allah bai hana ku mu'amala da waɗanda ba su yaƙe ku a addinin ku ba, ba su fitar da ku daga gidaddajin ku ba. An tabarruhum, bai hana ku ku yi musu alkhairi ba, wa tuqsitu ilaihim, kuma ku yi musu adalci.
Saboda haka wanda ake tare da shi ko da ba musulmi ba ne, idan al'amarin hukunci ya zo dole a yi masa adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali na adalci a aikace lokacin da a Fathu Makka aka kawo masa wata mata daga ƙabilar Banu Makhzum. Ƙabilar Banu Makhzum ɗaya ce daga cikin manyan ƙabilu na Ƙuraishawa a Makka, kuma ƙabila ce wacce take da girma da gaske, kuma take da daraja da matsayi da manyan mutane a garin Makka. A ce ga ƙabilar Banu Makhzum daga ciki ne Abu Jahal ya fito. Abu Jahal kuma an san cewa yana ɗaya daga cikin dattawan Makka wanda suke da faɗa a ji a lokacin. Daga ciki Alwalid ibn al-Mughira daga ciki ya fito, shi ma daga wannan ƙabilar ta Banu Makhzum. Ƙabila ce dai wacce take da ita ake damawa a garin Makka a wancan lokacin. To sai zanto akwai wata mata da ta fito daga wannan ƙabilar, sai take shiga gidajen mutane tana aran kayan amfani, amma sai daga baya ta ƙi mayarwa kuma ta yi runto cewa ita bata karɓi komai ba. Wato za ta shiga gidan mutane ta ce a bata aran tukunya, za ta dawo da ita. Idan ta ji ta yi amfani shiru-shiru ba ta dawo da ita ba, aka nema su ce ta san ba ta karɓi komai nasu ba. Waje ta ari wuƙa ko ta ari wani abin haƙa ko wani abu, duk dai wani abin da aka saba amfani da shi a cikin gida, sai ta karɓi aro, ta karɓi shimfiɗa. In aka nema sai ta ce ita sam ba ta karɓi komai nasu ba. To ya zanto labarinta ya riga ya game ko ina, an santa da wannan. Aka kawo ta gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shaidu suka tabbatar da cewa haka halinta yake. Mutumin da zai ari kayan mutane ya riƙa runtu yana cewa shi bai ara ba, to wannan hukuncinsa hukuncin wato barawo ne. Barawo kuma Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, barawo namiji da mace ku yanke hannayensu. Saboda haka aka kawo ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shaidu suka tabbatar da cewa tana wannan satar, wato zamba cikin aminci. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a yanke hannunta. To sai ƴan uwanta, tunda kamar yadda muka ce wato kabila ta babbar kabila ce a cikin garin Makka, saboda sai ƴan uwanta suka riƙa ta zariya, suna ta kai komo, suna neman waɗanda za su yi mata shafa'a a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, nema mata alfarma kada a yanke hannunta. Saboda ka aje gurin wannan ya ce ba zai iya ba, aje gurin wannan ba zai iya ba, sai aka ce aje gurin Usama, Usama ibn Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha na daga cikin wato waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake matuƙar so. Don haka bayan komawarsa ga Allah sai zama ɗansa Usama yana daga cikin wanda ya gaji wannan soyayyar da Annabi yake wa mahaifinsa. Ana ce da shi ɗan lilan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan gaban goshinsa. Annabi yana son sa matuƙa kamar yadda yake son mahaifinsa. Sai aka ce ai babu wanda zai iya muku shafa'a, ya nema muku alfarma a ƙyale matan nan sai Usama. Aka je aka same shi, ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya nema ma wannan mata alfarma kada a yanke hannunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓata rai, ya ce a tashfa'u fi haddin min hududillah, haddi na Allah ne kake neman alfarma a kansa? Wato kake neman a fasa yin haddi da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta a yi ga masu laifi? Annabi ya yi rantsuwa ya ce waimullah, law anna Fatimata binta Muhammadin, law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Ce na rantse da Allah, da a ce Fatima ce ‘yar Muhammadu za ta yi sata. Annabi shi da kansa ce na rantse da Allah, da a ce Fatima ‘yar Muhammad, wato ‘yarsa sallallahu alaihi wasallam, za ta yi sata, to da ni da kaina zan yanke hannunta. Ba ma wai ya sa a yanke hannunta ba, ba la'amartu bi qat'i yadiha ba, cewa laqata'tu yadaha, da ni da kaina zan yanke mata hannu. Kaga kololuwar adalci kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana matuƙar san ‘yarsa, yana cewa bad'atun minni yu'dhini ma adhaha, duk abin da ya cutar da Fatima ya cutar da ni, wani yanki ne Fatima daga gare ni. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Ya ganta yakan tashi cikin farin ciki ya rungume ta, ya kamo hannunta ya zaunar da ita.
Amma a nan yake cewa wallahi da ita ce za ta yi sata sai na yanke mata hannu. To wannan shine ƙololuwar adalci. To mutumin da zai zanto adali a cikin hukunce-hukuncensa, to wannan shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake masa albishir, kuma ya zanto shine farkon wanda aka faɗa, shine farko, shine a abin nan a ƙololuwar list na mutanen da za su shiga aljanna, ko kuma na mutanen da za su samu inuwa a ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Saboda haka ashe wajibi ne ga shugabanni in suna son su samu tagomashi irin wannan daga Allah subhanahu wata'ala su zama masu adalci, su zanto masu adalci cikin hukuncin da Allah ya ɗora musu. Hukunci wato shugabanci wani abu ne mai haɗari a rayuwar ɗan adam, ba abu ne mai sauƙi ba. Duk mutumin da Allah ya ɗora masa shugabanci to ba ƙaramar jarraba Ubangiji ya sa shi a ciki ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdurrahman ibn Samura, la tas'al anil imara fa innaha nadamatun yawm al-qiyamah, fa innaha nadamatun fi dunya wa khasaratun, fa innaha amana wa nadamatun yawm al-qiyamah. Nabi yake cewa Abdurrahman ibn Samura, ya ce kada ka ce zaka tambayi shugabanci, wato ka nemi shugabanci, kada ka kuskura ka nemi shugabanci, domin shugabanci amana ce, kuma a ranar gobe kiyama nadama ne. Amana ce mai nauyi a nan da za ka nema a ɗora maka. In baka kiyaye wannan amanar ba, ko ka zalunci wani, ko ka cutar da wani saboda wannan shugabancin da kake da shi, ko wani ya koka bisa wani haƙƙinsa da ya nema baka tsaya ka karɓo masa ba, ko kai da kanka kai yadda za ka riƙe masa haƙƙinsa, to babu shakka Annabi ya ce za ka yi nadama ranar gobe kiyama, za ka yi nadama ga ranar gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisai da dama yana cewa shugabanci wato shugabanni babu wanda zai kuɓuta a ranar gobe kiyama sai wanda ya isar da ya sauke haƙƙin Allah da ya ɗora a kansa, sai wanda ya sauke haƙƙin amanar da yake kansa. Shi yasa wato magabata na ƙwarai suke turereniya wajen batun shugabanci. Ba kowa yake yadda ya karɓi shugabanci ba. In kuma mutum ya karɓi shugabanci to ya dinga kaffa kaffa da wannan shugabanci, hatta wasu abubuwan da suke haƙƙinsa ma tsoro yake karɓa don gudun kada ya shiga haƙƙin wasu. Haƙƙinsa da yake nashi ne ma ƙoƙari yake ya ga cewa ya ma haƙura da wani abun, domin kada ya je gaban Allah subhanahu wata'ala a tuhume shi da cewa ya shiga haƙƙin wasu. Da haka wanda ya riƙe amana ta shugabanci, ya danna zuciyarsa, ya yaƙi shaiɗan na mutum da na aljan, ya yaƙi shaiɗanu, shayatinul jinni wa shayatinul ins. Duk mutumin da Allah ya bashi shugabanci, to in ba ya masa gamo da katar ba, ya bashi masu mashawarta na ƙwarai, to za a riƙa ɗora shi ne akan turbar halaka, za a riƙa ɗora shi ne akan abin da ba zai haifar masa ɗa mai ido ba. Tun Allah ya so mutum lokacin da ya samu shugabanci, sai Allah ya haɗa shi da mashawarta na ƙwarai da za su gaya masa gaskiya ko ba ya son ji, ko mai ɗacinta, za su faɗa masa abin da ya dace, za su nuna masa abin da bai dace bai guje shi. To wannan ya sa shugaba da ya tabbatar da adalci ya zanto shugaba ne wanda yake bisa wato bisa ƙololuwa wajen yaƙar zuciyarsa da hana wa zuciyarsa abin da take so, da hana wa ransa abin da yake so. Don haka sai ya cancanci ya zama shine a ƙololuwar list na mutanen da za su samu wannan tagomashi, imamun adil, shugaba adali. Saboda haka kira zuwa ga shugabanninmu manya da ƙanana su zanto masu adalci a duk irin wani hukunci da za su yanke, hukuncin da ya shafi ɗaiɗaikun mutane ko ya shafi al'umma. Kada su yi hukuncin da mutane za su koka cewa an zalunce su. Idan bawa ya koka wa Allah an zalunce shi, to fa Allah subhanahu wata'ala ba zai bar zaluncin ne tafi a haka ba. Babu bawan da aka zalunta ya koka wa Allah subhanahu wata'ala bisa zaluncin da aka yi masa, Allah bai karɓar masa haƙƙinsa ba. Domin cewa yake la'ansurannaka walau ba'da hin, ko ba yanzu ba sai na taimaka maka. Ko wane ne kuma Ba wai sai wanda yake bawa na gari ba, ko bawa ne wanda babu kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da Allah, in dai zaluntarsa aka yi, to Allah baya son zalunci, kuma zalunci duhu ne ranar gobe kiyama, duhu ne akan duhu, kamar yadda ya zo cikin hadisin Umar ibn Umar, annabi yake cewa az-zulmu zulumatun yawmal qiyama, zalunci duhu ne bayan duhu, duhu ne akan duhu ranar gobe kiyama. Saboda haka shugabanni zanto masu adalci, ku kiyaye adalci, ku kiyaye haƙoƙin al'umma, kada ku riƙa yin hukuncin da zai zanto akwai zalunci a cikin ga al'umma, ko ga mutum ɗaya, ko ga mutane da yawa, ko ga wani rukuni na al'umma. Idan kuka yi haka, to babu shakka kar ku yi zaton cewa a nan abin za a yi shi ya ƙare. Tun daga kabari mutum zai fara ansa tambayoyin da zai fara jin tambayoyin da ba shi da ansarsu. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu, ya kuma tsarkake mana zuciya, ya ba mu ikon yaƙar san zuciya, ya yaƙar shaiɗanu na mutane da aljanu.